الوجود بجودا طه الذي خصصه بمحاسن سلب الكليم بها وهي مودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى.
فصل في قصة حنين الجزع.
Wannan fasali kenan a cikin labarin gunjin wato kututturan dabino.
نعم. ويعضد هذه الأخبار حديث أنين الجزء. ويعضد هذه الأخبار حديث أنين الجزء.
Hadisin nan na gunjin kututturan dabino yana ƙarfafa waɗannan labarai da suka gabata, wato ma'ajizu na sayyidina Rasulullahi na magana da abin da ba a saba yana magana ba.
Na'am. To.
Zancensa da bishiyoyi.
Na'am.
To a yanzu kuma za a yi magana akan zancensa da bishiya, amma wacce take ta mace. Dabino wanda ya mace ya zama kututtire, An gididdiba shi.
Wane mutum?
To bayan bishiya wacce take rayayya, wato hammatacciya ma ya yi magana da ita.
Wane mutum?
Shine abin da yake cewa wannan yana ƙarfafar waɗancan labarai da suka gabata.
Na'am. Wa huwa fi nafsihi mashhurun muntashirun.
Shi wannan labari na gunjin kututturen dabino sananne ne kuma ya yaɗu a wajen masana sunan ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama a kan kansa.
Na'am. Wal khabaru bihi mutawatirun.
Kuma wannan labari na gunjin kututturen dabino ya kai haddin tawaturi.
Na'am.
Ko da a lafazin ba ce wani lafazi mu'ayyani da yake hakaitar da wannan labari cewa mutawatiri ne ba, amma in aka tattaro hadisai daban-daban daban-daban waɗanda kowanne yana ma'anarsa tana tabbatar da cewa kututturen dabino ya yi gunji kuma ma'aikin Allah ya yi magana da shi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, to aka tattaro wannan ma'ana wato za ta kai haddin tawaturi.
Na'am. Kada kharrajahu ahlus sahihi.
Dukkan ma'abota littafai da suka tattara ingantattun hadisai na ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama sun ruwaitar da wannan hadisi na kututturen dabino.
Na'am. Warawahu min as-sahabati.
Yana nan cikin Bukhari, yana nan cikin Muslim, yana nan cikin Ibnu Hibban, yana nan cikin Ibnu Khuzaimata.
Na'am. Warawahu min as-sahabati bid'ata ashara.
Kuma daga sahabban shugaba sallallahu alaihi sallama sahabi ɗai har sahabi 10 ya ruwaitar da wannan hadisi.
Na'am. Minhum Ubay ibn Ka'b.
Da gare su akwai Ubayyu ɗan Kabu.
Wa Jabir ibn Abdullah.
Da sayyidina Jabir ɗan Abdullahi Ansari.
Wa Anas ibn Malik.
Da sayyidina Anas ɗan Maliku.
Wa Abdullah ibn Abbas.
Umar ko?
To ni Abdullah ibn Abbas ya samu.
To ana an gabatar da Abdullahi ibn Umar, sannan kuma Abdullahi ibn Abbasin.
Mu kwata-kwata ma babu Ibn Umar.
Kai ba Ibn Umar ma, to sai ka riskar.
Na'am. Wa Abdullahi ibn Umara.
Da sayyidina Abdullahi ibn Umara.
Na'am. Wa Abdullahi ibn Abbas.
Da sayyidina Abdullahi ibn Abbasin.
Wa Sahal ibn Sa'ad.
Da sayyidina Sahal dan Sa'adu.
Wa Abu Sa'id al-Khudri.
Da sayyidina Abu Sa'id al-Khudri.
Wa Buraidatu.
Da sayyidina Buraidatul Aslami.
Wa Ummu Salamata.
Da sayyidatuna Ummu Salamata. To ni kuma kaga anawa babu Buraidatu.
Wane mutum? Na'am.
A bayan Abu Sa'idin al-Khudri ko?
Na'am.
Sai Buraidatu.
Na'am.
To, masha Allah. Na'am.
Wa Ummu Salamata.
Da sayyidatuna Ummu Salamata, ummul mu'minina.
Na'am. Wal Muttalib ibn Abi, na'am, Abi Wada'ata.
Da sayyidina Muttalib dan Abu Wada'ata.
Kulluhum yuhaddisu bi ma'ana hadha al hadisi.
Dukkan waɗannan hadisai a ciki har da uwar muminai sayyidatuna Ummu Salama suna zantar da ma'anar wannan hadisi, wato ba lafazin ba.
Na'am.
Ma'anar.
Na'am.
Wato yana ishara zuwa cewa wannan hadisi ne mutawatiri, amma tawaturi ma'anawi.
To, na'am.
Ba lafzi ba.
To, na'am. Qala Tirmizi.
Mallam Tirmidhi ya faɗa.
Wa hadisu Anas sahihun.
Hadisin Anasu ingantacce ne.
Qala Jabir ibn Abdullah.
Sayyidina Jabir dan Abdullahi al-Ansari ya faɗa.
Kana al-masjidu masqufan ala juzu'i nakhlin.
Shi masallacin shugaba sallallahu alaihi sallama ya kasance abin rufawa a bisa wato tumbobi na icen dabino.
Na'am.
Icen dabino su ne aka yi tumbar masallacin ma'aikin Allah.
Na'am.
Da su aka ɗora rufin akai.
To. Na'am. فكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا خطب يقوم إلى جزء منها.
Shugaba sallallahu alaihi sallama ya kasance in zai huɗu ba sai ya tsaya a daidai wata tumba daga cikin waɗannan tumbobi na icen dabino.
نعم. فلما صنع له المنبر.
Yayin da aka ƙera ma'aikin Allah mimbari.
نعم. سمعنا لذلك الجزء صوتا كصوت العشار.
Wannan wato a kututturan dabino wanda ma'aikin Allah ke tsaya a kansa in zai huɗu ba, ga mafhumi zai zama shi wannan ba a bar shi kamar sauran tumbobin sun tafi sun tankare har zuwa rufi ba. Wato shi wannan saboda a hikimarsu ya zama kamar nan ne inda ma'aikin Allah zai dinga hawa yana gabatar da huɗubar, shi sai aka yanke shi, aka yanke shi ya zama da ɗan tudu. In ma'aikin Allah ya tashi zai yi huɗuba don ya ɗan ɗaga, sai ma'aikin Allah sai ya taka sai ya hau kai. Shi ne mafhumi.
To.
To sai aka ƙero ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama mimbari. Shi kuma mimbarin ana faɗa matattakala uku ne har inda ma'aikin Allah ke tsayuwa a kansa. Kuma kowace matattakala kamar zira'i guda.
To.
Kuma faɗin inda ma'aikin Allah ɗin sallallahu alaihi sallama yake tsaye faɗin zira'i ɗaya, su kuma waɗancan tsayin zira'i guda. Shi inda ma'aikin Allah yake hawa faɗinsa zira'i guda. Faɗin kuma waɗancan matattakala ta ɗaya da ta biyu in an haɗa su zira'i 2.
To.
Aka gaba ɗaya wato faɗinsa zai kama zira'i 3 kenan.
Na'am.
Zira'i shine hannu ko kamu kuke cewa ko?
Na'am.
Shi ake cewa kamu? Shine kamu guda.
Na'am. Na'am.
Shine zira'i, kamu guda.
Na'am.
Shi me bambancin kamu da kuma yadi?
Shi gaba ɗaya kenan. Gaba. A gaba.
Sukan zo ɗaya ko da bambanci? Waye ce la'anan? Ta, to kai za mu saurara. Yaya ma'aunin zai zama tsakanin kamu guda wato zira'i da kuma yadi? To, wato yadi ya fi zira'i tsayi. Yawwa, to shi kenan. Kaɗa jahizatu ƙaula kulli haɗibi.
Shine gaba ɗaya.
Amin, amin, amin.
Gaba ake cewa. Gaba ɗaya.
To gaba ba kamu ba?
Gaba
To shi kuma kamu ba?
Kamu shi kuma daga gwiwar hannu zuwa 'yan yatsu.
Daga ina?
Gwiwar hannu zuwa 'yan yatsu.
Daga gwiwa?
Zuwa 'yan yatsu.
Zuwa 'yan yatsu shine kamu?
Kamu ɗaya.
To shine zira'in ai.
To shi Shi kuma yadi shi suke cewa gaba ɗaya.
Shine zira'in. To shine daga wajen wuya, saitin tsakiyar wuya zuwa can ƙarshen tafin hannu.
ƙirji
To shine kamu.
Gaba ɗaya.
A gaba kai. To masha Allah. To dama fa su sunan unguwarsu kenan fa, sauran ɗinki.
Na falamma suniya lahul minbaru samina lidhalika aljiz'i sautan ka sautil ishari.
Yayin da aka kera wa shugaba sallallahu alaihi sallama mimbar, ya zama aikin Allah ya bar hawan wannan kututturen dabino ya fara hawa kan mimbari.
Na'am.
Sahabbai suka ce sai muka ji wannan kututturen dabino yana gunji saboda baƙin cikin cewa ma'aikin Allah ya daina hawansa ya kuɗi ba, ya komo hawa kan mimbari saboda baƙin ciki akan ma'aikin Allah ya daina hawansa da begantuwa zuwa ga ma'aikin Allah
sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayati Anas
Ya zo cikin riwayar Anasu
hatta irtajja al-masjid bi khuwarihi.
Da wannan kututturen dabino ya dinga gunji saboda baƙin cikin cewa an masa kishiya. Maki Allah maimakon ya taka shi ya huɗu ba, zai taka mimbari ne ya huɗu ba.
Na'am.
Ya ce har sai da masallacin ya dinga amsawa
Wane mutum?
Yadda kasan zai girgiza.
Wane mutum? Wa fi riwayati Salim wa kasura buka'un nasi.
Sautan ka sautin ishara a can baya ko?
Eh, na'am.
In aka tsallake kalma sai a dinga maimaita ta.
Na'am, algatu.
Muka ji sauti na wannan gunji na kututturen dabino yadda ka san sautin taguwa mai ciki ɗan wata 10.
Na'am. Wa fi riwayat
Isharu jam'in ashra'u ne.
Ashra'u.
Taguwa mai ciki ɗan wata 10 shine ita ce ashra'u. Tagoyi kuma masu ciki ɗan wata 10 jam'i kenan, to su ne isharu.
Na'am. Wa fi riwayati Anas hatta irtajja al-masjid bi khuwarihi.
A riwayar sayyidina Anasu cewa masallacin ma'aikin Allah sai da ya amsa saboda wannan gunji da kututturen dabino dingai.
Na'am. Wa fi riwayati Salim wa kasura buka'un nasi lima ra'aw bihi.
To kan na sake mantawa yau ma, astaghfirullah, zan yi kutse. Akwai sanarwa da nake so na yi ta kafafen yaɗa labarai da za a dinga sauraron karatu na bana insha Allah. Za a dinga sauraro kamar da aka adanta insha Allah a gidan rediyon jihar Kano ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7 na yamma daga yau ɗin nan insha Allah. Kuma za a ci gaba har wa yau da sauraro a rediyon jihar Jigawa, rediyon Dutse kenan, nan ma kamar da aka saba da ƙarfe 6 na yamma zuwa ƙarfe 7 na yamma, shi ma muna sa ran insha Allah daga yau za su fara. Sannan akwai Arewa FM, nan ma za a dinga sauraron karatun Ashfa a kullum a nan birnin Kano da kewaye da ƙarfe 7 na yamma zuwa ƙarfe 8, shi ma daga yau insha Allah ta'ala. Akwai Dala FM, ita ma za a dinga sauraron karatun Ashfa na bana a birnin Kano da abin da ya daurance ta insha Allah kullum, ita ma da ƙarfe 7 na yamma zuwa ƙarfe 8 na yamma. Gyara a sanarwar jiya da ne ta Vision FM ta jihar Katsina, na ce muku za a dinga sauraron Ashafa ƙarfe 8, ba 8 ba ne, ƙarfe 5 ne na yamma zuwa ƙarfe 6 ranakun Litinin, Laraba, Alhamis, Juma'a. Mutanen Katsina za su iya sauraron karatun Ashafa a Vision FM daga yau ɗin nan insha Allah ƙarfe 5 na yamma zuwa ƙarfe 6 na yamma duk ranakun Litinin, Laraba, Alhamis, Juma'a. A ranakun Talata, Asabar, Lahadi kuma za a dinga sauraron Ashafa Ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 11 na dare insha Allah a Vision FM Katsina. Sai akwai wanda na mance ku? To yanzu waɗannan dai su ne suka fara zuwa, akwai wasu suna tafi insha Allah. Waɗanda duk suka yi wannan bajinta, suka yi wannan makaranta hidima, to Allah ya saka musu da alkhairi. Gurbin da allura ta fita, Allah mai da dutsen Uhudu, alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Social media kuma dama tuni an soma sauraron karatu. Facebook, kamar da na ɗan soma leƙawa na ga da ƙasashen waje ana samun masu bibiya, wasu daga Saudiya, wasu daga ina ne. Alhamdulillah, har can ƙuryar mutanen akwai masu sauraron karatun Ashifa. Na ga wani ya sa shi daga birnin Riyadh yake sauraron Ashifa, wani ma ya faɗa shi kuma daga birnin ina ne, shi ma a Saudiyan ne. Duk dai ba daga inda. To daga duk faɗin duniya dai, duk wanda yake da intanet ya kamo shafin, sunana suka saka, sun ɗauko wani abu suka sa kuma to asiyu ne aka sa ne ko me? To wannan abubuwan da kuka sa a farko, sannan kuma ƙasiyu ne, shikenan ko? Amin, amin, amin. To sai kuma fejin Nasiriya Ƙadiriya.
Na.
Kuma kamar da na sanar jiya, ina daɗa jaddada wa 'yan uwa, in Allah ya kai mu Juma'a ta sama, insha Allah ta'ala za mu gabatar da addu'a ta shekara-shekara da muke gabatarwa, wanda a bana insha Allah za mu gabatar da shekara, wato addu'a ta cika shekara 8 kenan da wafatin Sayyidatina Ummul Anwari.
Allah ya mata
Allah sabunta rahama gare su, da ita da Amirul Jeshi da liman da sauran yayyanmu da ƙannanmu waɗanda duk muka rasa su da sauran iyayen namu, Allah sabunta rahama gare su, mu kuma Allah ba mu cika da imani.
Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wa fi riwayati Sahalin wa kasura buka'un nas lima ra'aw bihi.
Ya zo arwaya sai na Sahalu.
Wa kasura buka'un nas lima ra'aw bihi.
Kukan sahabbai ya yawaita saboda irin abin da suka gani daga shi wannan kututturen dabino, masallacin gaba ɗaya sai ya ruruce, sai kuka.
Wani mutum.
Saboda sai suka ga a'a, ice kenan yake kukan begen ma'aikin Allah, yake kukan ma'aikin Allah ya daina hawansa, wannan ice ne yake kuka akan haka. Suka ga ai dan adam shi ya fi cancanta ya kukan bege ga manzon Allah. Da aka sai ya musu fami kowa kafin ka ce me wannan, sai kuka masallaci. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Wa fi riwayatil Muttalibi.
Ya zo a cikin riwayar Sayyidina Muttalib dan Abu Wada'ata.
Wa Ubayyin.
Da riwayar Ubay dan Ka'abu.
Hatta tasadda'a wa inshaqa.
Da ya dinga gunjin nan yana fidda wannan ƙaƙƙarfan sauti har sai da ya kekkece daddare. To kai ka san sautin da ya fita ɗin ba ƙarami ba ne. Sautin da kututturen dabino zai fidda shi har ya kai ga haddin da ya tsatsage ba kaɗan ba ne.
Ya kusa ƙarar bam.
Lallai kan. Kuma shi yasa aka ce sai da bangwayen masallacin suka dinga ansawa.
To, la ilaha illallah.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Hatta ja na'am.
Haƙiƙa duk halitta banda aljan da mu bil adama sun san Allah Allah.
banda sun san Gaskiya ne.
Kuma kamar da suka san Allah Allah, kuma sun san manzan Allah. Sun san Allah Allah, sun san manzan Allah. Haƙiƙa duk halitta banda aljan da mu bil adama sun san manzan Allah. Kamar da suka san Allah Allah, to kuma sun san manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Na'am.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Amin.
Hatta jaa annabi sallallahu alaihi wasallam fa wada yadahu alaihi fasakata.
Ba shi ya saurara ba, wannan kutittire ya dinga gunji, ya dinga gunji, sai da ma'aikin Allah ya je ya ɗora hannu ya dafa shi. Sai aka ji yayi shu.
نعم. زاد غيره.
Wani Sadu Sa'idi, Sadu to Muttalibu ne ko mun wuce Sadu din.
إيه نعم.
Wani shi Muttalibu dan Abu Wada'ata a tasar riwayar ya ƙara.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن هذا بكى لما فقد من الذكر.
Ma'aikin Allah ya ce wannan kututturen dabino ya gunza wannan kuka ne da kuka gani saboda abin da ya rasa na daga wato zikirullahi da yake hawansa, saboda zikirullahi ya daina hawansa.
Sallallahu alaihi
Lima faqada min adh-dhikri. Shi sayyidina Rasulullahi ai zikirullahi ne.
Gaskiya ne.
Haka lima faqada min adh-dhikri.
Na'am.
Saboda abin da ya rasa na daga hawansa da manzon Allah yake. In ka kuma kaga dama kuma zikirullahi ka ce saboda abin da ya rasa na daga zikirullahi da nake yi ina haushi.
Tana jika bata sauya zani ba. Wa zada gairuhu.
Waninsa kuma ya ƙara.
Wallazi nafsi biyadihi law lam altazimhu lam yazal
Ina rantsuwa da sarkin da raina take tafin ikonsa, da ban je na rungume shi na lazimce shi ba.
Lam yazal hakaza ila yawmil qiyamati tahazzunan ala rasulillahi.
Ma'aikin Allah ya ce da wannan kututtire ya fa dinga wannan gunji kenan, ya dinga gunzawa har zuwa tashin alkiyama. Da rantsuwa kuma shugaba ya faɗa, da ba a da buƙatar ya rantsuwa a zancensa, shine as-sadiqul masduq.
Sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, subhanallah. Fa amara bihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fadufina tahta al-minbari.
To ma'aikin Allah ya je ya rungume shi ko ya dafa shi, ya rarrashe shi, ya shiru, kuma suka yi irin zantawar da suka yi da shi, wanda na jin zai a irin ƙare-ƙaren riwayoyin zai ambace shi a gaba, inda ma yake Allah yake bijiran masa da cewa ya ba shi zaɓi in ya so. Maki Allah ya ce zan umarni ko ne addu'a ya zama Allah ya busa maka sabon rai, ka sake tofowa, ka fidda ganyayyaki, ka zama sabuwar bishiya, sabuwa kar, ka soma sabuwar rayuwa a nan duniya. In kuma kana so ba a nan duniya kake so in sake raya ka ba, to zan bakka yanzu a binne ka, in Allah ya kai mu lahira aljanna in dasa ka a gidana na aljanna, waliye su dinga ci daga 'ya'yan itaciyarka, auliya'ullahi.
Allah.
Ya ce ya Rasulullahi, da sani a gidanka na aljanna. A nan ma ma'aikin Allah ke cewa ya zaɓi gidan wanzuwa akan gida ƙararre mai ƙarewa.
Fadufina tahta al-minbari.
Da ya wannan zaɓi, ma'aikin Allah ya sa aka tona masa, wato kaga kamar kabari kenan, aka yi masa kabari a cikin masallacin na ma'aikin Allah, daidai inda aka girke mimbarin na manzan Allah. Ma'aikin Allah ya sa aka ture mimbarin, aka tonawa kututturen dabino kabari, aka binne shi, kuma aka ɗauko mimbarin na ma'aikin Allah aka ɗora shi a kai. Kaga wato tudu biyu, an dai sake hawa kansa saboda abin da ake hawan an ɗora shi ya hau kansa. Sannan kuma ga wannan alkawari da aka yi masa na wannan gwaggwaɓan sakamako na alkiyama. To idan wannan ya zama shine sakamakon kututturen dabino da ya bayyanar da ƙauna ga sayyidina Rasulullahi, to yaya ɗan adam, yaya makomar ɗan adam da Allah ya yi masa baiwa da soyayyar manzon Allah? Wannan ita ce makoma da garar da Allah ya tanada ga kututturen dabino, wata halitta mara rai, mara motsi. A wajenmu muke ganin mara rai, amma da Allah ya yi masa baiwa da ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi sallama har ya bayyanar da wannan ƙauna ta sayyidina Rasulullahi, ga irin tukuicin da Allah ya yi masa. Shi ma yanzu irin yadda za mu shiga aljanna insha Allahu a cikin ceton ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama, shi ma gashi tare za mu shiga. Shi ya ma fi mu, Saboda mu kowa a gidansa yake, shi ko a gidan manzon Allah yake. A gidan manzon Allah shi zai zama. Walittiba'il Mustafa wa fikna wa min humayya hubbihi farzuqna. Allah fa ƙara kwararo mana ƙaunar ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama, ka lanya mu da ita, ka nashe mu da ita, ka mamaye mu da ita ta ko'ina.
آمين.
Zahirinmu da baɗininmu.
آمين. كذا في حديث المطلب وسهل بن سعد وإسحاق.
Haka ya zo a cikin hadisin Muttalib ɗan Abu Wada'ata da kuma hadisin Sahalu.
وإسحاق عن أنس. وفي بعض الروايات عن سهل فدفنت تحت منبره.
Da kuma riwayar Ishaqu sahibul Magazi wacce ruwaito, wacce isnadin yake kuma kan Sayyidina Anasu, duk su ma haka suka faɗa.
نعم.
Ya zo kuma a cikin wata riwayar, wato riwayar Sayyidina Ubayyu ɗan Ka'abu.
نعم. فدفنت تحت منبره أو جعلت في السقف.
To, wa fi hadisi Ubayyin fa kana idza salla an-nabi sallallahu alaihi wasallam salla.
Shi ne na gaba nan, shi za a faɗa nan gaba.
Muna samun bambancin nasu hade. To ni a nawa shi aka fara gabatarwa.
To na.
To.
Wa fi ba'd riwayati an Sahalin fa dufina tata minbarihi.
Ne a wasu riwayoyin ga shi Sahalu cewa aka binne wannan kututturen dabino
Tata minbarihi.
A ƙarƙashin mimbarin ma'aikin Allah.
Aw ju'ilat fi saqfi.
Yawwa, kaga anan ya faɗa, ku bani biro ne alama. A cikin sharhin da kansa shi ma ya kawo cewa ya ce wa fi ba'din riwayati ko wa fi ba'din nusakhi huna, sai ya kawo fi ba'din riwayati an Sahalin fadufinat tahta minbarihi aw ju'ilat fi saqfi.
Na'am.
Wato a ita nuskar ta Shehunar Hafaji babu wannan, ba wannan jumla.
To. Na.
Aka binne shi kututturan dabino a ƙarƙashin mimbarin na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma aka cicciɓa shi aka saka shi a sama aka gicciya shi a cikin rufin na masallacin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na. Na.
To saɓanin riwaya.
To. Wa fi hadisi Ubayyin.
Ya zo cikin hadisin sayyidina Ubayyu.
Fa kana idza salla an-nabi sallallahu alaihi wasallam salla ilayhi.
Sai ya zama shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan zai yi sallah sai ya fuskance shi ya sa shi tsakaninsa da alƙibla.
Na'am. Falamma hudima al-masjidu akhadhahu.
Wato ya zama kamar sutura kenan.
Na'am.
To in za mu haɗa sai mu ce wato yana a ƙarƙashin mimbarin kenan.
To.
Wato sai ya zama aikin Allah ya mayar da alƙiblarsa ta zama kamar daidai mimbarin nasa.
To na'am.
Ga mimbarin kuma shi kuma kututturen gashi a ƙarƙashin mimbarin.
Na'am.
Kuma daidai na ma'aikin Allah yake tsayawa in zai fuskanci alƙibla.
Gaskiya ne. Na'am.